ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في الحث على النظر. وجاء في القرآن والأخبار حث على الفكر والاعتبار، وهو على وجوبه قد دل، مع كونه بالقصد ما استقل. فقرأ وفي أنفسكم مع أفلا تظفر برشد نوره ما أفلا، واستجل معنى من لنفسه عرف تلحق بمن من نهر قرفان غرف. ومن يقدم نفسه عند النظر مؤلفا من القضايا ما حضر، يقل بشكل بين الإنتاج إذ خلقه من رفة أمشاج. الحمد لله. فصل في الحث على النظر. Wannan fasalin yana magana ne cikin kwaɗaitarwa akan yin nazari, wato duba mai ma'ana wanda mutum zai dinga kallon abu da idon basira, ba da ido wannan garara ba wanda yake gululu. In ya kalli abu zai nutsu ya fitar da abun lura a ciki. To wannan shine fasalin akan wanda yake magana. Shari'a ta kwaɗaitar da dukkan masu hankali su wato tsinkaya, su nazari, su fitar da abu. Sai ce waja a fil ƙur'ani wal akhbari, ya zo a cikin alƙur'ani wal akhbari da hadisan annabi alaihi salamu, hassun kwaɗaitarwa alal fikiri akan tunani wal itibari da kuma lura. Ƙur'ani ya ta gaya mana wannan. Saboda haka shi alƙur'ani wato lura ake, lurar kuma akwai ta ainihin lafazin ƙur'anin, abubuwan da yake zuwa da su da abubuwan da yake faɗa, sai an lura sosai domin a gane me yake nufi. A nan ne takalifi zai zama daidai. In aka samu kuskure wajen fahimta, to takalifin zai zama kuskure. Za a ɗora mutane akan abin da uquba da lada suna ciki, amma sai ɗora su akan abin da ba daidai ba kuma. So da haka ma'rifatul dilala ta alfazu da hurufu da tarakib wajibi ne, sai an tsaya an yi nazari sosai. In ba haka ba kuskure za a yi. To ƙur'ani yana jan hankali akan wannan. Afala ya tadabbaruna alqur'an, a dube shi ka ga me yake faɗa. In ya zo da harafi to sai ka gane me isa ya sa wannan harafin. In ya sa ba shi ba sai ka gane me yasa ya sa wannan. To sai an gane wannan tukunna, sannan to sai kuma a yi abin da za a yi. A cikin irin wannan, in ya zo da kalma sai an lura da ita. Yanzu misali ainu, kalmar ainu, kaga za ka iya ce mata ido, amma tana da ma'ana wajen nawa. Ido wanda yake gani ainun basira ainu ne. Haka kuma idon ruwa ainu ne, shine ainun nabi'a. Sannan kuma kuɗi wannan da ake kashewa ainu ne. Shi za da tafin fiƙi za ka ce zakatul aini, wanda bai sani ba sai ce zakar ido. To ina aka taɓa zakka da ido?
Sannan ainu tana nufin gundarin abu, tsuransa, tsagwaransa. Sannan ainu tana nufin rana, ita ma ainu ce. To ƙur'ani in ya zo, shi ainu na idon ruwa buga ce, tana da yawa. In ka zo rijiya ɗaya za ka tar tana idon ruwa masu yawa suna tabbata dal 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 dal. Amma ido na gani biyu ne a halittu, a mutum zai ga biyu ne, a dabbobi biyu ne, a tsuntsaye biyu ne. Idan ƙur'ani tashi jam'i, to akwai jam'u kasaratin, akwai jam'u ƙilla. Jam'u ƙilla shine a faɗa abu kaɗan, jam'u kasara kuma wanda yake da yawa. Ibn Malik yana faɗa cikin Alfiya, yana cewa af'ilatun af'ulu summa fi'ila summa af'alu jumu'u qilla. Da wanda ya zo a wannan ma'aunin kaɗan ake nufi. To haka idan ƙur'ani zai faɗi wato ido na mutum da yawa, zai ce innaka bi a ayunina, a ayunu kaga af'ilu, af'ilatun af'ulu summa fi'ila, a ayunu kaga ido yake nufi. Amma idan na irin ruwa ne, saboda shi mai yawa ne, da jam'i kasara yake, ya ce uyunun fajjarnal arda uyuna. To shine in kaga wannan kasan wannan ba wancan yake nufi ba, to sai ka yi la'akari tukunna. Sannan misalin kalmar fi da kamar an, za ƙur'ani na amfani da su, harafi ne. Ƙur'ani da ya zo wajen zaman aure, in an samu matsala da mai gida da mai ɗakinsa, haka suwa samu nushu za ta kawo, za ta yi tawaye, ta zama ba ta sauraronsa. Sai ce fa'izuhunna. Kaga matakin farko a yi mata wa'azi. Sai ce wahjuruhunna, sai ce fil madaji'i, fil madaji'i, fi ya saka madaji gurin kwanciya. To wannan fi ɗin a shimfiɗa ɗaya yake nufi. Amma in ya ce an, to wajen gurin kenan, a wajen gurin. Saboda haka miji zai iya ƙaurace mai ɗakinsa, duk gidan ba wanda zai san an yi, shi sa zo da fi ko da a guri ɗaya, amma an ne waje ne. To kaga sai an lura da irin wannan yadda ƙur'ani yake yi. To da makamantansu wannan ɗaya ne na yadda ake iya gane takalifi, ka gane mai ƙur'ani yake nufi don saƙon ya fito fili. Saboda Annabi alaihi salamu, Ubangiji ya ce ba abin da yake kansa illal balagul mubin, kuma ya saukan masa bilisanin arabiyyin mubin. Saboda ka bayani shi ake nema, wanda bala wato isar da saƙon zai fito kamar yadda ake so. To nan fikiri ne, tunani ne akan Alƙur'ani da lura. To sannan na biyu, wannan wato maƙaru wanda ke karantawa da ido a kuma rubuta shi da alƙalami, sai kuma wanda zaka karanta shi a kaunu, shi kuma yadda zai gaya maka ga yadda zaka lura da abubuwan da suke tafiya a duniya, don wannan abun ya ja ka zuwa ka yadda cewa akwai Allah. To wannan shine abin da to shi nan malam wannan yake magana, cewa bincike da lura na abin da yake gudana a duniya wanda za ka san Allah da shi. Wahawa shi wato shi binciken ko kwaɗaitarwar ala wujubihi a bisa wajabcinsa ƙaddalla ya yi nuni. Saboda haka wahawa huwa ɗin nan akan alhassu yake komawa, bihi harafin ko ba akan hassu ba, akan fikiru yake komawa. Shi ma yana daga cikin matsalar Larabci, ka gane marja'u damir, ina lamiri yake koya mawa. In ba ka ba yanzu nan sai ka mai da shi inda ba daidai ba, sai a yi kunu. In gyara ne sai mutum ya gyaran kura.
Saboda haka shi kwaɗaitarwar ala wujubihi yana nuni ne, ko kaddalla ya yi nuni ala wujubihi, a bisa wajibcin yin tunanin da nazarin. Sai malam ya ce ma a kaunihi, tare da cewa shi nazarin da tunanin bilƙasdi mastaqalla, wato ba mai zaman kansa ba ne, a manufa ba shi ake nufi ba, shine bilƙasdi a wajen manufa mastaqalla, ba zaman kansa yake ba, ya zama da istiqlali shi ake nufi, a'a, shi tsani ne wanda zai kai ka zuwa ma'arifatul lahi. Amma an ce wajibi ne ita, amma ba wai musu illi ba, shi ba gaya ba ne nazar ɗin, wasilatun ne ilal gaya. Algayatu shine ma'arifatul lahi subhanahu wataala, sanin Allah madaukakin sarki. Shi kuma sanin Allah in aka same shi shikenan. Ala bi zikrillahi tadma innul qulubu, da ambatan Allah zuciya take nutsuwa. To fa sai ta san shi sannan za ta nutsu. Farko in ka san Allah, abin da za ka fara tunani ko kuma ka yi shi ne wani abu ya taso maka za ka roƙe shi, yana da karamci zai saurare ka, amma ka sani ma'amalar biyu ce. Ɗaya shine matalauci ƙarshen talauci, shine ni da kuma kai. Na biyu wanda za a roƙa shine mai arziki maƙurar arziki. Sannan ma'amala ce ta tsakanin rarrauna ƙarshen rauni da kuma mai ƙarfi maƙurar ƙarfi. To wannan shine yan za ka san shi. To in ka san wannan, duk abin da ita so shi za ka kalla. Ka san la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake gagararsa, kuma ka san babu wanda ya isa ya shiga gaban mashi'arsa. Gara wanda jirgin ƙasa zai taho a guje ya je ya tare shi, a fi masa sauƙi akan wannan. Yanzu muka dubi Fir'auna, ai kaga da yayi mafarki cewa duk gidan Kibdawa ya ƙone, amma na Banu Isra'ila ba abin da ya same shi. Ya tambaye malamansa da masu abubuwan tsatsabe-tsatsabensa me ake nufi, suka ce ai daga Banu Isra'ila za a haifi ɗan da a hana sanadinsa mulkin Fir'auna zai tafi. Sai ce ba akwai isa a haife shi ba. A nan mai Fir'auna ya tashi yaƙi da ƙudura. Saboda aka tura ungozomomi da masu bincike aka dinga bi gida-gida. Tun da aka yi faɗa namiji sai a kamo shi a yanka. Fir'auna ya yanka yaro ya fi 20,000 saboda kar a haifi Annabi Musa alaihi salam. Amma da yake mai abin ne, sai lankwaso wanda ake jin tsoron, sai aka sako shi gidan Fir'auna. Kuma Fir'auna ya karɓe shi, ya ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ya sa masa soyayya. Fir'auna ba san ya ce eh, shi dinga biyan kuɗi, aka dinga nemowa zai karɓe shi. Ana rarrashin mai karɓar, mahaifiyar ta zo ta ce ni ba zan ba sai an biya ni. Aka dinga rarrashin ta, taimaka mana mana. Ta zo a kan idan Fir'auna ta raina ɗanta ta komai, kuma Fir'auna yana biyan kuɗi. To me wannan duk mu'amala za ka yi da wannan kai ke so, so ake kasan shi. To ba abin da zai firgita ka, za ka samu nutsuwa in kana tare da shi subhanahu wa ta'ala. To dai ina maganar kalmar bismillah, wanda isanta shikenan. In ka ce bismillah, wannan Allahu tana gaya maka mai wannan sunan, in duk alam suka juye suka zama kangararru kamar Iblis, in suka fuskance shi sai musu afuwa gaba ɗaya, babu abin da zai rage shi. Sannan idan duk alam suka juye suka zama mutanen kirki masu ɗa'a kuma suna son wusuli, duk sai sada su, ba abin da zai wato masa ƙwauro ko kuma ya zama Ya bai yalwace shi ba, a zama ya kuntata, babu. Sannan in aka zama haka ɗin, to ba abin da zai ƙara mulkinsa. In aka kangare, ba abin da zai rage mulkinsa. To shi sa ka ce bi zikirillahi tadma'innul qulub, sai ka san shi sai za ka nutsu da shi. Duk abin da ita so maka, kar ka auna shi da kanka, auna shi da shi. To ba abin da zai firgita ka, shi ba zai gushe ba. Ko duk inda za ka, gurinsa za ka. Sannan ba ka da gurin gudu, ba ka da gurin tsira daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. To shi sake son a nusar da ɗan adam ya bi a hankali ya gani. Sai ce faƙara wa fi anfusikum, ka karanta ƙauluhu ta'ala wa fi anfusikum, sai ce ma a afala, tare da afala, wa fi anfusikum afala tubsiruna. Kaga wangi yana jan hankalinmu, kawunanku ba kwai duba ba? In kai duban tazfar bi rushidin, za ka rabauta da shiriya. Wannan shiriyar nuruhu, hasken shiriyar ma afala bai taɓa gushewa ba ko kuma ya ɓuya. Haske ne da ba zai gushe ba, ba zai buce ba har abada, ba kamar yadda rana take faɗuwa ba, shine afala. Ran da wata zai ɓace, a'a, wannan hasken ba ya ɓacewa. In dai ka riga ka duba wannan, ka gane Ubangiji subhanahu wata'ala. To kaga wa fi anfusikum, abinda ake so ka lura da kan na farko, za ka gane samunka a duniya ba kai ne ka ce da Allah ya yi ka ba, ba kuma wani naka ne ce da Allah ya yi ka ba. Sannan yinka namiji ko yinki mace, ba wanda ya ba wa Allah zaɓi. Shi ne ya yi mace ko ya namiji, kuma ya san yawan alƙaliman mata, alƙaliman maza, da abin da ya sa yake son alƙaliman zama haka. Sannan shi ya zaɓa wa mutum mahaifansa, ba mai hannu a ciki. Sannan shi ya zaɓa masa yare, shi ya zaɓa masa mahallin da za a samar da shi. To sai mutum ya lura da wannan duka, ba ka da hannu a ciki, kawai shi ne yake yi. Sannan ranar da za ka zo duniya, shi ya zaɓe ta. Ran da za ka fita, shi ya tsara ta. Ran da za ka tashi, shi ya tsara shi. Sannan bayan wannan sai ka ga cewa jinsin mutum ɗin da ya zaɓe ka ya yi ka, to je ka ka duba ka ga jakuna irin zubin kuɗa, ka je ka ga raƙuma irin zubin kuɗa, ka je ka ga alade irin zubin kuɗa, ka ga maciji irin zubin kuɗa, ka ga tsuntsaye iri daban-daban irin zubin kuɗa. To sai ka gane kai naka zubin ya yi maka wani zubi daban, ya yi ka fi a sani ta ƙauye. Sannan sai ka duba ganga jikinka. Malamai suka ce farko ka duba kanka, an yi shi a mulmule, amma jaki nasa zo dodo aka yi, tinkiya nata haka aka, amma naka ba a yi ba. Wanne ne ya fi kyau? Kaga naka. Sannan aka zo aka sa masa mara daban-daban, aka sassaka, da za a buɗe ta kai 12. Sannan aka sa ƙwaƙwalwa a ciki, akwai ta tsakiya, akwai ta goshi, akwai ta baya. Sannan aka zo aka sa annukha'ul mustadil, aka zo aka liƙa maka kunnuwa a gurin da ya dace, aka zo aka sa maka ido a guraren da suka dace, ba a sa shi a tsakiyar ka ba, ba a sa shi a tsakiyar goshi ba, ba a kai shi idan ƙafa ba. Sannan a wannan tsakanin aka zo aka ɗosa na hanci, aka yi masa gora, aka yi masa tukunya, suna kai masa ƙofofi guda biyu. Suna ka zo aka tsaga baki a inda idace, suna ka ɗauko harshe aka saka a tsakiya, aka yi masa ado, aka rufe shi da haƙora da kuma dadashi. To wannan zubin ka kalle shi ka gani. Sannan sai ya saka ji a kunna, sannan ya saka gani a idan.
Sannan ya yi abin da ake jin. Jin daban, abin da ake jin daban. Ya saka jin a kunna, ya saka ganin a idan, sannan ya yi abin da ake ganin, sannan kuma ya saka maka abin da zai taimaka kai ganin. Yanzu duk muna kallon haske a yanzu, da za a ɗauke a kashe sai mu daina gani. To kaga idan yana gani, amma ko ba zai ganin ba sai an sa masa abin da zai gana. To wata halittar kuma sai ana cikin duhun ita take gani. Yanzu ka duba ka ga irin su mujiya, in dare cikin sankaci tana yawo cikin tsuntsaye, ga in su ɓerayen cikin sankaci suke yawo, ita kuma tana bi tana kamawa, idan ta tangarangan, ita kuma hasken ba shi ba ne. To wannan jin in ya karɓe shi, to in duk duniya gatan mutum ne sai dai a sa ido. Kyauta ya maka, kuma ya bar shi lafiya. Sannan ido sai sa maka gani, in ya so sai ya karɓe. Yanzu ba kan ana ganin ido haka ba yana juyawa, me kake ji? Amma in ya so sai ya bari ka ji juyawar da suke. Duk wani abu mai gurin-gurin ko irin abu nan da ake sawa ana yin kankare, ana zuba nan tukunya tana juyawa, zuba ya idan ka tafi wannan ƙara, amma ba za ka ji ba. Da ya so ya janye sai ka ji, sai hankali ya tashi. Kuma ga ido ya saka shi haka, amma da zai baci fita, wannan farin ya fi dunkulen hannunka, sai dai ga idan ɗonono a jiki ko wanda ya sai mai da shi. To wannan ake so ka gani. Sannan ƙanshi, hanci ya sa masa filta. Duk inda wani abu ita so zai shiga hancin, filta sai ta tare, sai ta tace shi tas, ba zai shiga ba. In abin ya ƙanƙanta da yawa, in ya wuce, to akwai filta ta biyu ta fita duhu, sai ta tare shi. In abin ya yi mata ƙanƙanta ya wuce, sai akwai ta uku za ta tare shi, har sai an je biyar. In abin ya wuce wannan, yana zuwa ƙwaƙwalwa sai ta mako shi, sai ga mutum ya atishawa ba zato ba tsammani, ba zai taɓa ƙwaƙwalwar ba. Sannan idan iska ta taho, ana buƙatar gwargwadon danshi da gwargwadon bushi. Idan ta yi danshi da yawa, tana shiga ƙwaƙwalwa, mutum zai mutu ko ya lahanta. Wannan filtar ita ce take saitawa, sai ta rage danshin, sai zama gwargwadon da ake buƙata zai shiga. Idan kuma ta taho a bushe, in ta shiga ita ma illa za ta yi, to sai ta jiƙa ta. Idan kuma ta taho wacce take mai tsananin zafi, ita ma haka sai ta sirka ta. In ta taho mai tsananin zafi sanyi, ita kuma sai ta ɗanɗama mata. Ba wanda yake sani. Haka ya saka tun da ya harba sai ce su yi, to haka za su ci gaba da yi. To ɗan adam shi zai ta abun nan. Sannan furci ya saka shi a harshe, ga harshen ana gani, amma sai da ya sa za ka iya furcin. Wa'in suna nan da harshen da komai, amma bai za su iya magana ba don bai sa furcin a ciki ba, sun zama bebaye. To komai naka haka yake tafiya, cikinka kayan ciki haka suke, komai haka yake. In za ka ci abinci, in ka saka a baki, an maka haƙori, an yi turame, an yi gurin gatsa abu, an yi gurin datsawa, an yi gurin ado, an yi gurin ci, kuma aka yi maka haɓa sama da ta ƙafa da ta ƙasa. Sannan kuma ta ƙasance take motsawa ba ta saman ba. To duk da iya wannan, kuma a bakin sai saka maka sinadari, da abin da ka saka da yawun bakinka ya taɓa shi sai ya canja shi. Shi sa za ka fito da sai ka je na yauƙi, amma a bakin baka jin yauƙin. Shine zai yi hanyar da zai narke. In an shiga maƙogwaro kuma, nan ma an yi hanyar da zai wuce cikin sauƙi, kuma hanya biyu ce, akwai murya, akwai hanyar abinci. Shine suke kiranta food passage, nan kuma wind pipe. Wind pipe ta nan iska take magana take fita, food passage kuma ta nan abinci da ruwa ke shiga. Da zai wuce hanyar abincin a bacci tafi hanyar da iska take fita, yana shiga sai ga mutum idan sai ya fara kwala-kwala. In wawaye ne a kusa kusa sai su dillika masa dundu, wai wai ya daina. To yanzu ne sai mutum ya mutu ma, in ba tadarukinsa Allah ya ba shi lafiya ba. To mutum yana cin abinci suna ta hira ba jin komai.
Bai san me ake ba. Sannan je makogoro, nan ma akwai wani sinadarin wanda taimaka ya silmiya ya tafi. Sai na shiga cikin uwar hanji, ita kuma duk refinery na duniya ba mai zafinta, amma ni ba na ji, kai ba ka ji, ya tsare. Amma da ka saka abu, ko ka shekara ce ka saka, sai ta narka shi zama da ita kamar kulli. Sannan kuma a rarraba abun, in sukari ne mai ninki biyu biyu, sai ta raba shi ya zama ɗaiɗai, mai ɗaiɗai sai ta mai da shi ninki biyu, sannan jikinka ya zuƙa. Duk abin da ake so haka suke tafiya. To ake so ka kallo wannan. Sannan min fauqi sab'i samawatin, duk abin da ka ci sai ya yanke arzikinka. In za ka ɗauki lauma ka sa a bakinka, a cikin laumar sai ya yanke menene rabon ƙwaƙwalwarka ciki, me rabon jininka, me rabon tsoka, me rabon fata, me rabon ɓargo, me rabon ƙashi. Akwai mala'ika, shi kuma sai ya tabbatar abin da alwahidul qahhari yake sai ya tabbata. Kullum haka ake. Sannan ka auna ƙafarka ka gani, takalma nawa ka kashe da ka taso, amma don duniya ƙafarka sau nawa aka sake ta. Ya ishe ka ka gane akwai mai juya ka, akwai mai baka kariya. To shine duban da ake so ka yi a kan kanka tukun. To za a gane kai talaka ne, baka da komai sai abin da aka maka, kuma komai maka komai banda shi shi kaɗai. To shine ce za ka rabauta da shiriya wadda haskenta ba zai gushe ba. Wastajil ma'ana, ya ce ka fahimci ma'anar malli nafsihi Arafa. Yace kalma ce, man arafa nafsahu Arafa rabbahu, amma ba hadisi ba ne. Sun ce wani Yahayar Razi ne ya faɗa, hikima ce. Man arafa nafsahu Arafa rabbahu. Yace to in ka fahimci ma'anar wannan, man arafa nafsahu Arafa rabbahu, wanda ya san kansa to ya san ubangijinsa. Ma'anar wannan, ka san talaucinka, ka san wadatarsa, ka san baka da wadatuwa ga barinsa. In zai maka ma'amala to irin tasa zai maka. Shi yasa ake cewa la takilna ila anfusina, kakka ba mu da kanmu. Me kan namu? Rauni. Muna da rauni, to kakka ba mu da rauni. Me kan namu? Talauci, buƙata, kar ka ba mu da buƙatar mu. Me kanmu? Shine kuskure, an gine mu akan haɗari, in ka ba mu haɗarin zami. Me kanmu? Zunubi, to kakka ba mu da shi. Me kanmu? Jahilci, kakka ba mu da shi. Kaga mu muna da jahilci, shi ko mai ilimi. Muna da rauni, shi kuma mai ba shi da rauni. Masu kuskure ne, shi ko ba kuskure. Dan la yadullu rabbi wa la yansa, baya rafkana ubangiji ko baya bata akan abu. To wannan shi ake dubawa, ka auna kanka kaga ca mai haɗa'i ne shi kowa mai haɗa'i ba ne, mabukaci ne shi ba shi da buƙata, shi ne ke da abin biyan buƙatar, jahili ne shi ko mai ilimi ne, sannan bami ne mutum shi kuma hakimi ne. To wannan shi ake so mutum ya gane. In ka gane kanka shi kenan. Shi sa sai na Ali radiyallahu anhu yake cewa laysal mubtala bi ahwaja ila du'a min al mu'afa allazi la ya'manu al bala'a. Wanda ya fada cikin musifa tsamo tsamo, yana ta ninkaya a ciki, yana kiran habu, yana nutsewa, yana fitowa. Wanda yake zaune lami lafiya, to wancan da yake cikin bala'in bai fi wannan buƙatar addu'a ba a gurin Allah. Muddar wannan mala'ika Jibrilu bai zo da wahayi cewa shi ma Allah ba zai iya jarrabarsa ba. Kana gani sai kai maza ka koma gurin mai abin sai jarrabe ka da wannan. Yasa Annabi alaihi ya koya mana cewa in mun ga wata musifa ta samu wani, sai mu ce alhamdulillahi allazi afana min mabtalaka bihi wa faddalana ala kasir mimman khalaqa tafdila. To ba zai jarrabe ka da irin sa ba. To wannan shi ake kulawa. Sa mata da yawa idan sun ga mai wata halitta, to ake son su nemi tsari a gurin Allah, ba su yi dariya ba. In sun yi dariya sai su iya gama da jarraba. Yanzu nan sai ta haifi mai irinsa, ko ba inda za ta yi.
Shi ma ba shi ba kansa ba. To da ya san Allah da ya gani sai kuma gurin sa nemi tsari, wanda bai sala ba sai ya yi dariya, to wawa ne, to sai gamu da wannan. Shin ya gamu da shi kuma ba inda zai. Ya ce to in ka nemi fahimtar ma'anar malli nafsihi Arafa, wanda ya san kansa ya san Ubangiji, to talhaq za ka rusku bi man da wanda min nahar irfanin garaf, wanda yi kamfata a cikin ƙoramar ilimi, shi nahar irfanin garafa, ya sa makamfaci ya kamfata, to za ka shiga cikin zurinsu. In ka san wannan kawai za ka zama ilimi da sanin Allah shi ne. To sai nake ganin watakila kar mu ci gaba kuma wani lissafin za a shiga, kuma yuqaddim nafsahu inda nazar mu'allifan ta'alifin na wato alqadaya sugura da alqadaya kubra, ita yake so ya magana sai ka hada su. To ya kizbi shakalin bayinil intaji, tana gama bashi iya nan, mun tashi na gaban Allah da sai mu ɗauko shi a bishi taran-taran, yana zai bayanin waye mutum ɗin, domin rufatin amshaj nabtali faja Allahu sami'an basira. Kawai mutum sai da za ka aje kwamfuta daga nan zuwa Jogana, wannan tana jikin wannan, tana jikin wannan, ka tattara su kaf, ba za su kai ƙwaƙwalwar mutum ɗaya ba, ba su kai ba, duk ka tara su. Ai ja'alnahu sami'an basira. Da wasa zai ce da shi mutum khalifatullahi alal ardi. Masana suna cewa da za ka ɗauko ƙwaƙwalwar nan ta mutum, duk sakan ɗaya ka sa mata sabon ilimi, duk sakan ɗaya ka sa mata sabon ilimi, ba a taɓa maimaitawa ba sai shekarar miliyan 3 ba ta cika ba. Za mu ga abin da yake faɗa, wal hikimatar ra'iqatal iyani wal fadla bil mantiqi wal bayani wal aqla wal qawsa alal haqa'iqi wal ilmi bil asrari wad daqa'iqi aje wa ghayriha min amrihi al garibi wa hasruhu yusiqu wal aribi. Tattara wannan ya fi ƙarfin tunani mai tunani, kuma sai mai tunanin na gaske bai isa ba. Alhamdulillah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Yau. Shi kuma na yau shida ko? Rajab?
Ya Allah, godiya, Allah ya kara mana lafiya. Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri yadda yake wa musulunci.
Assalamu
Allah Ubangiji ya karfafe shi. Allah ya karfafe shi saboda annabi. Allah ya kiyaye zahirinsa da baɗinsa. Allah mana annabi nusar da mu akan mu san kanmu. Mu san ta yaya za a yi mu san kan namu saboda Allah ta mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai shine wannan ɗin. Mutum ya gane gajiyawarsa. Ba abin da zai gane gajiyawarsa, sannan kuma ya gane ikon da Allah yake da shi. Ya gane talaucinsa da buƙatarsa. Ya gane wadatar da Allah yake da ita. Ya gane jahilcinsa, ya gane ilimin da Allah yake da shi. Da shi mutum yake gane kansa ai. Eh. Shi yanzu misali mutum yana so ya gane ba ana wani abu ba yanzu in za a yi aure a je a auna a duba ne ko genotype ko to mutum ya gama sai ka tambaye shi a wani rukunin Allah ya sa ka, domin bayansa ya raba su huɗu, shi ne kawai ya isa. Sai ce habu liman ya sha'u inasan, waɗansu rukunin ‘ya'ya mata tsura kawai ke ba su, Wa yahabu liman yasha'u zukura, wasu kuma sai ya ba su zunzurutun 'ya'ya maza, aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa. Rukuni na uku kuma sai haɗa musu maza da mata. Waje alman yasha'u aqima, wani sai ya sha aqimi ba zai taɓa haihuwa ba. A wani rukunin kake kafin ka haihu, kafin kai auren ka isa? Shine saninsa. To da haka za ka san Allah, ka gane abubuwa irin wannan. Kar mutum ya shiga karambani, ce da il itirada famal amru lak wala al hukmu bi harakatil falak fala tas'alillaha fi fi'lihi wa man khada lujjata barin halak. Dai na shishigi, kar ka tambayi Allah akan aikinsa. Wanda duk ya dake cikin tsakiyar teku ya halaka, ya halaka. Shi a haka yake, komai nasa a tsare, kayansa shi kenan. Lallaba shi ka bi shi. Ƙaharu ne wannan ƙahariyar tasa, duk abin da ya riƙe ya ruku, kuma wanda ya sake ya saku. Amin. Amin. Yanzu kaga da ya tashi sai faɗa mana mafatihul gaibi guda biyar. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati. Kaga lokacin tashin kiyama gurin sa yake. Sannan sai ce wayu nazzilul gaisa, yana saukar da ruwan sama. Amma ko yana ganin zubar ruwan sama, har masu focus za ce za a yi ruwa a guri kaza, guri kaza, ƙarfe kaza, kuma kaga an yi, amma ba sanin ruwan suka yi ba, ai zubar ce. Amma shi ya san kamiya gwargwadon abin da za a yi, ruwan za a fara, za a daina. Sannan wannan ruwan da ya zuba, masu arzikin ruwan kaf ya rubuta su. Mala'ikun da ya wakilta sai sun tabbatar arzikin ya isa gurin mai shi. Wani arzikin na tsuntsaye ne, wani na dabbobi ne, wani na mutane ne, wani na tsiro ne. Shi ya san masu shi kaf lokacin da za a yi. To kaga wannan ka san shi da wannan. Sannan wai alamu ma fil arhami, shine sabon da yake cikin mahaifa. Wanda yake cikin mahaifa ana iya sa ultrasonic a ga cewa mace ko namiji, iya nan za a tsaya. Amma mai arziki za a yi ko mutsiyaci, sai fashi shi kaɗai ya san wannan. Mai tsawon rai ko mai gajeren kwana, shi kaɗai ya sani. Mai ƙoshin lafiya ko mai yawan laulayi, shi kaɗai ya sani. Mai basira ne ɗan kafa ko kuma balidi ne da ƙiƙi, shi kaɗai ya sani. Wanda zai jawa al'ummarsa alheri ne ko wacce zai ja al'ummarsa fitina, shi kaɗai ya sani. Shi ne wai al'umma arhami. Sannan wa mata dare nafsun ma za ta kasibu gadan. Babu wani rai mai shi da ya san me zai in anjima. Duk mai riga da take jikinsa, ni yanzu wannan ban sani ba, ni zan tuɓe ko mai man wanka, ba wanda ya sani. Lo ƙofa ce ƙasa sai an buɗe maka. Shi sa ce kar ka ce zan wani abu gobe sai ka ce an ya sha Allah, ila an ya sha Allah. So da damar sai janye ta, abu ikon da za ka iya sai karɓe shi, sanadin da zai saka sai canja shi. Wannan shine saninsa. To me wannan ba zai zama wawa ba, ba zai kuma ruɗu ba, ba kuma za a firgita shi ba. To sannan sai ce ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ko ba mai rai da ya san inda zai mutu. Daman ita mutuwa kamar ta lalata ki. Kayan tsarafatu bin al-abdi a jahiliya aka yi shi, ce la amruka inna al-mauta ma aqda al-fata la kadda walil murkha wasin yahu bil yadi. Kamar ta lalace da za a ɗaure doki ko jaki a gindin iyakar gona cikin saura, Igiya mai tsawo ya ta yawo, yana kiwo, yana kiwo, yana kiwo, sai ɗauka a sake yake ba shi yana talala mai kamar sake. Lokacin da ya ƙure igiyar sai gara ɗaure ike. To duk wanda yake yawo ita warkajam yana ta wari gizarsa, ije nan ita wannan ƙasa, ya shiga wannan gari, ita tafi can, a ƙarƙa ta lalace a ɗaure ike. Ran da ya ƙure igiyar kabari za shi, kabari za shi. Aka zo a sa mutum a kabari sai ka ga ya je can ya ce ashe ga inda ta lalata kyare nan, aka saka shi shikenan. Shi da aka sa bai san da zai fita ba, wanda ya sa shi ma bai san da zai fita ba, duniya kaf wata sanan da zai fita ba. To wannan haka Ubangiji shine mafatihul gaibi guda biyar na shi kawai ya sani. Shi yasa lokacin da al-mu'tasim billahi ya tafi zai yaƙi Amuriya, ta yaƙi Amuriya saboda an mari wata mace musulma, makamare ta Amuriya, ta kuma ƙarƙashin daular Farisa take. Aka mare ta, wani balarabe ya ji haushi ya fusata zai kashe wanda ya mare ta, sai hankali ya zo masa ya ce zan yi ɓanna, in na tashi na kashe shi a garinsa ake da 'yan uwansa za su kashe ni su kashe matar, in dan kishinta ne kana cuce ta. Sai ya fasa, sai ya tafi yasa, sai fasa abin da yake kawai, sai ya tafi Sarra Marra'a, fada gwamnati, lokaci ta ake kira Samin Ra yanzu, Surra Marra'a, da a nan suka yi headquarter ta gwamnati. Sai tafi faɗi itashi kwana itashi, ya fasa abin da yake. Hantsi ana zaune a fada sai ya hango mutum ce ko menene ku bashi zuwa gabana. Yana zo ya faɗi ya bashi sai da ya huta. Menene? Sai ce an mari talakanka, bace ce Amuriya wani ya mare ta. Sai ce a rufe littattafai, ina mayaka su fito, ni zan je da kaina. Sai fita. Shine khalifa na duniya gaba ɗaya, tafi Amuriya. Ana jin ya to sai suka rufe garin. Ya zauna aka yi kwana da kwanaki gari a rufe. Sai masu bugun ƙasa suka buga suka ce ba nasara, ai ba za a ci garin ba. Ya shuru ya ce a to ai kuma faɗuwa ce a musulunci, tunda ba to wani na to da kaina na zo wannan garin na kasa cinsa. Shikenan sai su kuma gashi sun faɗi haka, sun buga alƙalman sun ce ba za a ci gari ba. Can da asuba ko tsakiyar dare kawai sai tara wa inda huwa fatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Sai ce ina quwadul jaysh, komandoji su zo yau da asuba za a faro garin, sai mun kwaci shi. A sallar azhar a garin ake ya kaci. Sai wannan mawaƙin Abu Tamma ya ce as-saifu asdaqu in ba'an min al-kutubi fi haddihi al-hadd bayna al-jidd wal la'ibi. Ce takobi ya fi wannan bugun ƙasar tasu gaskiya. A tsaki wannan kaifin nasa shine yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Wacce wasu faɗa ƙarya suke, kyau takobi ya faɗa musu mai bugun ƙasa ƙarya yake. Fi haddihi al-hadd bayna al-jidd wal la'ibi. Yace law bayyana amran qabla mawqi'ihi lam tufi ma halla bil awsani wasul. Da tana bayyana wani abu da ta hana abin da zai samu Lata da Uzza. Ma da wazo share su ga baki da ce ƙarya suke. Allah shine kaɗai mafatihul gaibi suke hannunsa. Yasa wata ran a hikaya aka ce Imam Malik ya yi mafarki ya ga mala'ikan ɗaukar rai. Sai ya tambaye shi ya ce suka yi magana sai ya ce yaushe ne ajali na? Sai mala'ikan ɗaukar rai haka da ‘yan yatsu biyar. Sai ɗaya kamar bayani kwanaki ne ko watanni ko shekara ko wai ya bai wa. Imamu ya tashi kuma hankali ya tashi. A san mutuwa. Ba abu ne na wasa ba malam. Eh, sai hankalinsa ya tashi. To shi ma sai Ibn Sirina ya fassara. Ya ce masa kwantar da hankali, ba kwanaki ba ne, ba watanni ba ne, ba kuma shekaru ba ne. Malakan ɗaukar yana so ya gaya maka ne kar ka yi shishigi, abu biyar Allah ne ya san su. Sai ce wani mafatihul gaibi yake na maka shine haka da yan yatsunsa guda biyar, kwantar da hankalinka kar ka koma ne. Eh, shine. To shine sanin Allah. Eh, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Assalamu alaikum. Farkon fasali ma ya bayani cewa cikin komai sai mutum ya yi nazari. Na ce kada ga malam, gaggawa ba ta da amfani kenan.
A ita gaggawa ai ba ta da amfani. Da mutum ya zo ya ga abu nan da nan ya zartar da hukunci a kai, ya ɓarar da baka ya faɗi kalma, ai ba a so. Komai tunkan tunkan ake bin sa har a kai ga samun natija. In an gane natija shi kenan. Eh, wannan haka ake. Amma kullum fita anni assalama, babu a hankali a nan tsira yake. Kuma ita ta'anni Allah yana son sa. Abinda kawai ake son gaggawa shine in ana zunubi, aka gane zunubi ake, to nan ba a buƙatar bi a hankali tankan tankan, take na ake so mutum ya tuba. Innama tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna an qarib min qaribin ko la ke tubu Allahu alaihi. Amma taswif jinkiri, to a nan ko ba a san sa. Haka idan ana bin mutum bashi, Allah ya hore masa abin biya, to ya gaggauta ya biya, kar ya jinkiri a wannan gurin. Hakan yarsa ta isa aure ta samu miji, to kai ya ja lokaci aurar da ita. Haka in an mutu, in an tabbatar an mutu, to a gaggauta janaza. In an tabbatar an mutu, a gaggauta janaza. Ina ƙara jaddada wannan, sai an tabbatar. Abu ne ko mai wahala, sai an ba a hankali, saboda biyan bisa gudun kuskure, bisa gudun kuskure. Da ita mutuwa, a ce mutum ya mutu, da tabbatar da mutuwa da tabbatar da rayuwa abu ne mai wahala, ne mai wahala. Wajen tabbatar da rayuwa shine a haifi yaro, ce ubansa ya mutu ya bar shi a ciki, yadda za a zo a tabbatar, kuma ya zo ya ce ya koma, amma ya za a tabbatar da rai izo kuma ya mutu? Tabbatar da wani aiki ne mai wahala. Kar a je a ɗauki gado a ba da bai cancanci gado ba, ko kuma a hana wanda ya cancanci gado ba a bashi ba, yana da wahala. Haka fitarsa daga duniya abu ne mai wahala. Ana son a samar da ƙwararru wanda za su tabbatar da an mutu ɗin. To mafi yawan da ganewa ce ta mutane, suna da lura sosai. Kowace dangi sukan iya gane yanayin rasuwar danginsu. Yasa lokacin da Annabi alaihi aka fasa kuka aka ce ya bar duniya, ai kaga ba su yadda ba. Kira Sayyidina Abbas, idan shi ya san yanda Banu Hashim suke mutuwa, da ya zo ya buɗe fuska Annabi gani sai ce tabbas ya rasu. Akwai alamu da ake ganewa. To haka ake yi. Na'am, daman jini take bi, ana iya gane abu. Akwai hajiya ta nan, Allah jikanta, wata ran mun zo wurinta da rana sai take ga mana wata yar uwa ɗanta ya rasu, amma a jihar Bendel. Sai aka turo aka ce wane ba shi da lafiya, ba yanda yake, a yi masa addu'a. Ana da yi mata kewaye, sai ta ce wace rashin lafiyar ya yi? Sai suka ce ya yi ciwon kai. Ta ce da ya ciwon kai fa kuma ya yi amai? Suka ce ya ce to ku daina rufe mun komai, mutuwa yi. Duk ɗana ya ci ce mutuwarsa. Ya kuwa mutum ashe ce in dai wani ciwon ya amanto babu shi. To mafi yawan yanzu ba mu da hanya aunawa, ta kawai da ka aiki, da ka aiki ko a asibiti a ƙa'ida sai an yi training ɗin wanda shine zai tabbatar da mutuwa, in dai a ilimi ne. Shi yasa da iyaye in an ce an yi mutuwa ba sa da sun tura wakili amintacce, shi zai je duba, sai ya dawo ya ce musu eh na tabbatar ya mutu, sai sake komawa, sake tantancewa. In ya dawo ice ya tabbatar, sai sake komawa. In yi na uku sai ce Ubangiji na kafa ka shaida, wane na dogara maganar sa, wane ya mutu, zan je an masa janaza. Saboda a kuɓuta, saboda wannan sarkin haɗuwa da shi, wala malam sai an shirya. Kar mutum ya ce zai wa Allah gaba gadi, Ai wanda bai san Allah ba shi yake masa takakka. Yake masa takakka. Da duk iya mai haka suke da sai an tura mai hankali ya je ya tabbatar ya bi duk abin da zai yi, ya zo ya faɗa su ce koma. In yi uku sai su kafa shaida wurin Ubangiji, to Allah na ka shaida wannan wane ɗin nan shine ya tabbatar min ya mutu, to da ka zan je a masa sallah.
Akwai wata alama a ilimance da ake ganewa mutuwa ta tabbata?
A'a, wannan ai sai an koya mutum, ai sai an koya mutum magana ilimance. Aiki na sanar cewa ka ɓangara na kula da lafiya, a nan ake zuwa duniya. Akwai yadda ake koya wa likitoci sanin mutuwa ai. Wanda yake specialist a wani yana zuwa ko zai fitar. Ilimi ne. Eh, ilimi yana da yawa. Wanda ilimi a ina ne za a koya maka ilimin da wuta ta tashi ganga ganga mutum zai shiga cikinta ba ta ƙona shi? Kawai training ne. Su shiga ciki su kashe ta. Wuraren da man fetur yake kamawa, masu kamfanin suke kashe ta, duk mutane suke shiga da kansu kawai. Amma wannan baka isa ka ɗauko su ba sai ka aje kuɗi. Dan za a wuta ta tashi wani dan dala miliyan 100 ba za su zo ba. Kai dala miliyan 1000 ma ba za su zo ba. Amma za su shiga ciki, ba abin da za ta yi. Ai ilimi ne. Allama insana ma lam ya'lam.
Jalla jalaluhu.
Eh. Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.
Wanda yake cewa addu'a yake roƙo da kuma menene matsayi a tauhidi. Sai ya shiga, yana cikin gidansa ya ji motsi cikin dare, sai ga ɓarayi ne suka zo suka ɗauke musu kayayyaki da wayoyi. Yake roƙon addu'a Allah ya kaddara alheri, kuma Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya dawo musu da abubuwan da aka ɗauke. Ƙarshe su.
To ai shi tunda ya ce tambaya yake yi, ai sha zai Allah ya kallafa masa alheri din, musanya masa da alheri. Lokacin da musifa ta samu mutum ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to ba makawa sai Allah ya mayar masa da abin da ya fi wanda ya rasa. To da wannan zai da imani. To ya tabbatar tunda Annabi alaihi faɗa haka, Allah zai masa musaya. Shine na ɗaya. Na biyu kuma ya kafe ya ce sai wannan yake so Allah da masa da shi, ba haka yake ba. Wataƙila mallakarsa ta fitar ganinsa da izinin Ubangiji da kuma sanin Allah, amma ya nemi ya musanya masa da alheri. In ya so sai da masa da wannan ɗin kuma ya ninka masa, ba wani abu ne mustahili a gurinsa ba. Sannan maganar Allah ya tona musu asiri ba daidai ba ne wannan. Ai musulmi ne, in dai musulmi ne suka yi ba zai musu wannan ba. A ƙa'ida roƙon Allah zai yi ya shirye su, roƙi Allah ya shiryar da su su daina wannan. Sannan wannan abu da suka yi masa, su roƙi Allah ya sa daga kansa Allah ba zai sake ba su dama su sake cutar wani ba, ya rufe wannan ƙofar. Ko da za su yi ƙoƙari ba za su iya samun nasara ba, kuma ya roƙe su shirya wadda zukatan za su kare su dawo kan hanyar Allah su daina. Wannan ita ce addu'a da ya kamata musulmi ya yi. Ita ce shawara ta gare shi, roƙi wannan Allah ya shirye su, kuma kada Allah ya sake ba su nasara akan wani. Kuma in so samu ne wannan abin da aka ɗauke masan da sai bar musu, sai ya fi shi kenan. In ya fi zai samu alheri gurin Allah. Eh, man afawa asla fa ajruhu ala Allah, Allah ba shi lada. Amma huwa kuwa ne ke afuwa ba sai ashabun nufusu sharifa, eh, masu zuciya ingantacciya mai daraja gurin Allah, su suke yin afuwa, su suke, eh, ashabun nufusu sharifa. Duk nauyin abu kan sai su bari. Allah ya hore mana, ba mu iko, Allah ba mu iko, ba mu iko. Na? Eh mana, Allah ati qulubana taqwaha zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Shi yake roƙa ya mata ai. Annaba sai hajjin ban kwana me ya ce?
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu, sai ce wa na'uzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sai ne mu tsari. Har ai nu ke koyawa alayhi salam duk abin da yi saboda mu yi alayhi salam ya mu ɗau hannu. Amin salam salam amin.
Wannan kuma bata shafi karatu ba, amma da mace ce ta yi cewa azumi ne ta sha, ba ta samu ta rama ba har wata shekarar ta zo, kuma ta sake wucewa wata shekarar ta zo, ba ta rama waccan ba, shekara 2 kenan. To ramawa kaɗai za ta yi ko ko akwai wani hukuncin bayan ramuwa?
To ai ta ba da a rufe. Idan abin da ya jawo ta sha har ta kai azumi ya koma wani sake zuwa, in larura ce ta sa ta, to kaga kawai rama azumin za ta yi in ta warware larura. Amma in sakaci ne, kaga ta yi in sakaci ne tana da damar da za ta rama ba ta rama ba, to za ta rama azumin kuma za ta ciyar. Wani azumi ɗaya in ta yi za ta ba da mudin nabi ɗaya, shi kenan. Amma ko da shekara ɗaya ɗari ta yi wannan azumin ba ta rama shi ba, ciyarwa ɗaya za ta yi. Ba za a ce ko wani wata sai an ƙara ciyarwarsa ba. Ga azumin shekara ta 1400, yanzu ga shi 1444, to aka samu shekara 44. Wace azumin shekara 44 na can ba ta rama ba sai yanzu, to ciyarwa ɗaya za ta yi. Mun ta yi azumin sai ba da mudin nabi ɗaya. Ba za a ce duk shekarar a dinga lissa mudin nabi mudin nabi sai ta ba da mudin nabi 44, ba shi ba ne, ba haka ake ba. Eh, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan magana ta ƙarshe da malam ya yi, akwai wani babanmu kuma malaminmu, malam yana ji da shi ƙwarai da gaske. Kuma duk da girma da ya kama shi na nan kai da hayati yana raye, ayyukan ce in da malam. Wata rana a babban aminin.